أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الكريم محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yabo da godiya ga Allah Ta'ala wanda ya sake haɗa huskokinmu a wannan maraice. Yau muna ranar Alhamis, wacce take 24 kenan ga watan Rajab, hijira 1441, daidai da 19 ga watan uku, miladiya 2020. Mun kammala bayanin ladubban matafiyi da muka yi babi na ƙarshe a cikin wannan kitab, wanda ya bayani a haramcin mace ta yi tafiya ita kaɗai ba tare da muharrami ba. So daga wancan mun kammala wancan babi kuma mun rufe kitabul adabu safari. In za a tuna, mun ƙare zuwa hadisi na 990. Yau za mu tashi kitabu al-fada'il. Kitabul fada'il, bayanin wasu ayyuka na falala, bayanin ɓangaren ayyuka na falala. In an ce falala, jam'i ne na fadila. Fada'il jam'u fadila. Me fadila? Shine ladar aiki ko falalar aiki. To amma za mu ga a yadda shi ya fara wannan babi, shi mai littafi sai ya fara a cikin falalar aiki, ya fara da falalar tilawa Alkur'ani mai girma. Don haka sai ya ce babu fadlu ƙira'atul Qur'an. In an ce ƙur'ani, shine littafin da ke gaba gare mu wanda kalamin Allah ne Ta'ala, wanda ya saukar ga manzansa sallallahu alaihi wasallam. Allah ya yi magana da ƙur'ani hakikatan, kuma ya jiyar da Jibrilu, mala'ika Jibrilu kuma ya jiyar da ma'aiki alaihi salam tilawarsa. Allah yana cewa: nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin. To da yadda muka saba, mukan bi hadisan da wannan babi ya zo da su. Tilawan ƙur'ani na da falala, shi yasa ya fara da bayanin falalarta. Ma'anan falala, ladar da ke cikin tilawar ƙur'ani, matsayin ita kanta tilawar, abin da za a samu in an yi tilawar, da kuma alkhairan da tilawar za ta ɗauko ma mutum. Asalin tilawan ƙur'ani abu ne mai matuƙar lada, mai matuƙar fa'ida. Malamai na cewa kakka bar ƙur'ani da tilawa komin yadda ka samu kanka cikin yanayi. Domin ma'aiki alaihi salam, Nana Aisha ta ce babu abin da ke raba shi da tilawa ƙur'ani sai in yana cikin halin janaba. Don haka ko so ɗaya ne a wata, lallai a same ka za ka yi tilawa ƙur'ani, ko so biyu, ko so huɗu, ko so 10, ko kuma ma kullum, gwargwadon yadda ka yawaita, gwargwadon kamalarka, har ka iya karanta shi dukkansa a kwana 3, wanda shi ya fi kowace daraja.
Wani kuma a sati, wani kuma a kwana 10, wani kuma a sati 2, wani kuma a sati 3, wani a watan gaba ɗaya. Muhim dai kada ka bar ƙur'ani, domin kalamin Allah ne, kamar kana tattaunawa ne da Allah yayin da kake karanta shi, kuma haske ne a zuciya, yana kuma saita basira ta ɗan adam. To nan da yake bayanin falala, kamar zai bayyana idan ka yi tilawa ƙur'ani ga darajar da za ka samu, ga martabar da za ka samu. Sai ya fara da hadisin mu na 991. An Abi Umamata radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu iqra'ul Qur'ana. Abu Umama ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa ku yawaita karanta Ƙur'ani. Ku yawaita karanta Ƙur'ani kwaɗaitarwa ne, zaburarwa ne, sanya ku ne ku karanta. Ba wai kawai ka ce ina tilawar shi ba don in haddace. To na samu na yi hadda shi kenan. Na ji wani bawan Allah na cewa yana daga cikin hikimar Allah da kuma baiwa da Allah ya yi ma makarantan Ƙur'ani, sai ya sa shi ba za ka yi tilawar shi lokaci guda ba ya zamna kwakab baka buƙatar muraja'a. Wannan ka yi ya ɓace, ka yi ya ɓace, hikimar Allah ce don kada ka yi ka ɗauka ka yi ka gama, don ka dinga yi, ka dinga yi. Inda bai ɓacewa ƙarshe in ka yi sau ɗaya sai ka ce to daga nan har zuwa baɗi yana nan. Kila sai wata buƙata ta taso ta Ramadana da sauransu ka ce za ka yi muraja'a. To amma yin ya ɓace, yin ya ɓace yana nuna so ake kai ta yin. Shi yasa alaihi salam ya ce iqra'ul qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabi. Ku yawaita karanta Qur'ani, domin kuwa Qur'ani zai zo ranar ƙiyama yana mai ceto ga ma'abutansa. Wannan kalamin ku karanta Ƙur'ani umarni ne, kuma duk sadda Annabi Rahma ya ba da umarni to asali malamai suka ce yana nuna wajibi. Amma itilaƙin shi nan yana nuna yau da gobe ta nuna ba wajibi ba ne, illa iyaka mustahabbi ne a kowane lokaci kazan kana yawaita karatun Ƙur'ani kuma a kowane hali. Sai dai in kana cikin yanayin bawali ko kuma bayan gida ba za ka karanta Ƙur'ani ba, domin yanayin da kake ciki shine ya nisantar da kai daga yin wannan. Hakanan idan kana tare da iyali shi ma haka, ba za ka karanta Ƙur'ani ba. Shi yasa alaihi salam ya ce iqra'ul qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabi. Ku yawaita karatun Ƙur'ani dan kuwa ƙiyama Ƙur'ani zai zo dan ceton ma'abutan shi. Kun ga ma'abutan shi, shi in an ce wane ma'abucin kaza ne, ma'ana mai yawanta, wanda duk inda ka gan shi tare suke. Malam ya ce idan ranar ƙiyama ta zo, Allah ta'ala sai ya sanya ladar wannan ƙur'ani wani abu ne wanda zai zo da kanshi a matsayin ceto. In an ce ceto shine ya ba da kariya, ya yi magiya kada ma'abucinsa ya shiga wuta. Saboda haka ceto shine roƙon da ƙur'ani zai yi ma Allah ta'ala cewa ɗan adam ɗin da ya nace da karatunsa to ana fatan kada a azabtar da shi. Misalin wannan hadisi Imam Muslim ya ruwaito shi kamar yadda muka ji. Yana karantar da kai da ni falalan tilawa ƙur'ani, cewa kuma ga sakamakon da mai tilawa ƙur'ani zai samu gobe ƙiyama.
Sai dai mu lura li ashabihi ya ce ga ma'abotansa. Saboda haka kaga kamar wanda bai zamanto ma'abocin Ƙur'ani ba, ba zai samu wannan falala ba. Hadithinmu na gaba, anin Nawasi bin Sam'ani radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu yu'ta yawmal qiyamati bil qur'ani wa ahlihi alladhina kanu ya'maluna bih fi dunya taqdumuhu suratul baqara wa ali Imran tuhajjani an sahibihima, rawahu Muslim. Shi kuma Nawasu bin Sam'an har yanzu a wannan falala ta tilawa Ƙur'ani ya ce na ji ma'aiki alaihi salatu wassalam yana cewa za a zo da Ƙur'ani ranar ƙiyama, kuma a kawo masu lazimtar tilawa Ƙur'ani wanda suke aiki da abin da suka gano a cikin hukunce-hukuncen Ƙur'ani a nan duniya. A gaba gare su sai a ga suratul Baƙara da Ala Imrana sun zo suna ba shi kariya daga a azabtar da shi. To wannan ma malam yana cewa annabi ne yake ba da labarin ga wanda ya karanta Ƙur'ani amma kuma ya haɗa da aiki da abin da ya karanta. Kenan tilawa kaɗai bata isa ba, sai an cuɗanya da aiki. Cewa Ƙur'anin nan zai zo ranar tashin ƙiyama gaba gare shi da Baƙara da Ala Imrana suna ba da hujjojin mai tilawarsu akan kada a sa shuta. Sai dai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisi ya ƙayyade wani irin tilawa lallai ne ta zamanto tilawar an haɗa da aiki. Domin mai karanta Ƙur'ani ko masu karatun Ƙur'ani sun kasu zuwa kashi biyu. Akwai kashin da ba sa aiki da abin da suka karanta, saboda haka wasu ba su yi imani ba da laburan Ƙur'ani kuma ba za su yi aiki da hukunce-hukuncensa ba. To waɗannan Alƙur'ani hujja ne a kansu, ba hujja ba ne a gare su. Kashi na biyu su ne masu imani da dukkan abin da Ƙur'ani ya faɗa, suna gaskatawa kuma suna aiki da hukunce-hukuncensa. To waɗannan su ne Ƙur'ani zai zamanto ya kafa, ya ba da kariya a kansu ranar ƙiyama don su samu aljanna. Domin annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa alƙur'anu hujjatun laka au alai, shi ƙur'ani hujja ne ko dai gare ka ko a kanka. Wannan dalili ne akan cewa abinda aka fi buƙata game da ƙur'ani shine aiki. Allah na cewa kitabun anzalnahu ilaika mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Ma'ana domin su yi tadabburi, su fahimci ayoyi da ma'anonin ayoyin kuma su yi aiki da wannan ma'anonin, shine liyadabbaru ayatihi. Kuma an zaɓi aiki akan cewa shine tadabburi, domin baya yiwuwa kai aiki har sai ka yi tadabburi, sai ka fahimci abin da ma'anar take a kai. Saboda haka da shi ne ake sa, da ilimi ne ake samun tadabburi, sannan aiki kuma reshe ne na fahimta da ilimi. Saboda haka wannan fa'ida da muka ji a wannan Ƙur'ani shine a yi tilawarsa, a yi aiki da abin da ya karantas, sannan a yadda da laburan da ya bada, a yi aiki da hukunce-hukuncensa, a ɗabbaka umarninsa, a nisanci hani. In kai haka to shine idan ƙiyama ta zo zai zamanto maka hujja a gaba ga Allah cewa ka yi imani, ka yi aiki, ka yi fahimci addini, ka cancanci rahama. Kuma cikin wannan hadisi akwai dalili akan cewa jeri tsakanin surar Baƙara da surata Ala Imrana da suratun Nisa kamar yadda yake a cikin Ƙur'ani a yanzu fili yake a wannan hadisi, domin ma'aiki sai ya ce za a zo da Baƙara sannan Ala Imran.
Kammala wannan hadisi ya ba mu fa'idan aiki baya ga tilawa. Na farko kuma ya ba mu fa'idan naci akan tilawa ba dare ba rana. Za mu tashi na 993. Shi kuma hadisin Usman bin Affan radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu, rawahu al-Bukhari. Usman bin Affan ya ji ma'aiki alaihi salam na cewa mafi alkhairin ku, kunga kowa na son a ce shine mafi alkhairi a al'umma annabi, to baka zama mafi alkhairi ta kowace huska sai ka zan cikin wanda man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, wanda ya tsaya ya kwaikwayi ƙur'ani, ya koyi ƙur'ani har ya kai ga cancantar iyawa, sannan kuma ya koma yana koyar da shi. Wannan shine mafi alkhairin al'umma. Don haka mafi girman falala ga wanda ya haddace ƙur'ani ya aiki da shi ya kuma koyar da mutane. Wani hadisi ma cewa yake wanda ya karanta ƙur'ani so kamar ya baje kolin annabta ne a cikin ƙirjinsa, ma'ana kamar ya samu wani yanki ne na allon annabta a ƙirjinsa. Ba wai an ce mashi annabi ba ne ba, amma falalar da ya samu, in ji ma'aiki alaihi salam. Ya ce sai dai shi ba a masa wahayi, kamar yadda Imamul Hakim ya ruwaito wannan hadisi ko da Albani ya raunana shi. To sai mu je hadisin na Aisha radiyallahu anha qalat qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam alladhi yaqra'u alqur'ana wa huwa mahirun bihi ma'a safarati alkiram albarara. Wanda yake karanta Qur'ani yana mai ƙwarewa ga karatun, to shi yana tare da mala'ikun fadar Allah, su ne safara alkiramu albarara. Sai na biyu, wallazi ya qara'u alqur'ana wa yatata'ta'u fihi wa huwa alaihi shaqqun lahu ajrani, muttafaqun alayh. Amma mai tilawa Qur'ani yana faɗi tashi yana ta'ata'a, shine in ina da ƙyar ya haɗa ya samu ya karanta, yana jin wahala. Kun ga wannan wa huwa alaihi shaqqun ya nuna ba zai yiwu ba ka yi tilawa Ƙur'ani ka ji komi simple simple. Zai yiwu ka yi Allah ya hore maka, amma wanda ya samu mushakka ya je yana abun da wahala, to shi ma yana da ajarani, lada har biyu ba ɗaya ba. To bari mu fara da a'a, mu je zuwa ga hadisin Usman bin Affan, ta yadda yake faɗin cewa khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Wannan a al'umma annabin rahma yake nufi, a al'ummarsa gaba ɗaya babu wanda ya kai alkhairin mutane gaba ɗayansu in an haɗa fiye da wanda ya haɗa wannan siffofi guda biyu, ya kwaikwayi ya koyi ƙur'ani kuma ya koyar da ƙur'ani, ma'ana ya koya daga waninsa sannan ya koya ma waninsa. A nan ana nufin kamar kiyaye lafuzan ƙur'ani, ka kwaikwayi yadda ake tilawarsa daidai wa daida kuma ka koyar, ko kuma ka kwaikwayi ma'anan fassaran ƙur'ani kuma ka koyar, shi ma zai iya ɗaukar wannan. Don haka wanda ya haddace ƙur'ani kuma ya ci gaba da haddatar da mutane yana da wannan falala, ya shiga cikin wanda ya koya ya koyar. Hakanan wanda ya koyi ƙur'ani ta huskar ma'ana kuma ya koyar da shi ta wannan ma'anan, shi ma ya shiga cikin wannan.
Wannan ya nuna falalan halkar Alƙur'ani ko kuma makarantun haddan Ƙur'ani waɗanda suke da yawa a masallatai da makarantu masu ma zaman kansu domin Ƙur'ani, ta yadda yara ƙanana suke koyan kalamin Allah. Don haka duk wanda ya sanya gudunmuwarsa ciki da wani ko da yaya abin yake, to yana da wannan lada da aka faɗa ta cewa allamal ƙur'ana, ya sanar da ƙur'ani, ko ya shigar da 'ya'yansa a ciki, shi ma yana da wannan lada. Saboda haka in kana son khairiyya ta haɗo da kai, ka dai zamanto kana da wata gudunmuwa, ka taka wani muhimmin al'amari na ba da gudunmuwa domin tabbatan haddan ƙur'ani. Alhamdulillah. To mun san cewa galibi duk lokacin da aka ce ga hadda ƙur'ani ko ga tilawa ƙur'ani, ba kowa ba ne ba yake karkatawa zuwa ga abin da ya shafi cewa ya ga yaron shi lallai ya samu hadda, ko ya ga iyalin shi lallai sun samu hadda, ko ya ga shi kan shi lallai ya samu hadda. A kan nan gurin ana batun lafazi, amma in muka ɗauki ma'ana ta biyu shine fahimtar ma'anan ƙur'ani, shine kai ƙoƙarin fahimtar tafsirin ƙur'ani ta yadda za ka zauna domin mutane su zo ka koyar da su fassaran kalamin Allah, ya za a fassara ƙur'ani kamar yadda ya kamata, ba yadda ake bi da son rai ba, ta hanyar gane mutashabihil Qur'an, asbabu nuzulil Qur'an, mutlaq wal mufassal na Qur'ani, duka muƙayyad da mutlaq na Qur'ani ga sunan. To irin wannan yana yiwuwar mutum ya shiga cikin wancan ma'ana cewa wanda ya koyi ƙur'ani ya koyar. Saboda haka mu sani cewa ƙur'ani mai girma ba kamar waninsa ba ne na sauran littattafai ta ɓangaren abin da ya shafi koyon iliminsa. To sai mu ɗau hadisi na biyu na Nana Aisha, inda a cikin shi take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari cewa almahiru bil qur'ani ma'a safaratil kiramil barara. Almahiru shine ƙwararre, ƙwararre wanda yake ya iya kuma ya sani kuma ya ƙware a ɓangaren tilawa da sanin ma'ana, yana cikin mutƙinina a wannan ɓangare. To shi wannan sai aka ce ma'a safaratil kiramil barara, yana tare da as-safara alkiramil barara. Suwaye waɗannan? Su ne mala'ikun Allah, kamar yadda ƙur'ani ya ce fi suhufin mukarrama marfu'atin mutahhara bi aidi safara kiramin barara, safaratun kiramin barara. Don haka ƙwararre wanda ya ƙware da Alƙur'ani to yana tare da mala'ikun Allah, mala'ikun ma na musamman. So amma na biyu shine wanda yake ta ƙwazo, shi bai kai marhalar can ƙololuwa ba ta ƙwarewa, amma kuma bai sallama ba. Shine Nana Aisha ta ce ta ji ma'aiki yana cewa wallazi ya ƙara alƙur'ana wa ya tata'ata'u fihi. At-tata'u fihi shine samun mashakka, kamar ka ce yana ta faɗi tashi, yana ta ƙoƙari, abin na wahala, amma kuma ya ƙi haƙura. To shi yana da ajarani. Ladan farko ladan tilawa ce wadda ake ba kowa, kamar yadda muka ji cewa man qara'a harfan falahu bihi daraja hasana wal hasanatu bi ashri amsalha. Amma lada ta biyu Ita ce ladan mashaƙa. Kenan ka ji kana yin ƙur'ani mushaƙa na samun ka, to kai ma kana da wata falala ta musamman, lada ta musamman da aka ware ma wannan ɓangare. Shi yasa ya ce ajaruka ala qadri nasabika, wani hadisi kenan, ladarka gwargwadon wahalarka. Amma wasu kan fassara wannan hadisin da ma'ana ta daban. Abinda kake ta ƙoƙari yana ma wahala, to ladarka gwargwadon wahalarka. Amma ba wai ka wahalshe da kanka ba alhali za ka iya samun abun ba sai ka wahala ba. Misali, ka zo masallacin Juma'a, ga wurin da za ka samu cikin masallaci, sai ka ce ai an ce gwargwadon wahalarka gwargwadon lada, sai ka yi shimfiɗa tsakiyar rana ka zamna. Saboda me? Gwargwadon wahalarka gwargwadon ladarka. Wannan ba ma'ana kenan ba. Ko za ka iya zamnawa a huce ka fahimci abin, sai ka miƙe a tsaye kai ta tsayuwa, don an ce gwargwadon wahalarka gwargwadon ladarka. Wannan ba ma'anar shi kenan ba. Ana nufin abin da bai samuwa sai an wahala, to kada ka kyamaci wahalar ka ƙi. Yadda na bayyana mana da farkon karatu, yana daga hikima Allah ya sanya ƙur'ani bai zama, da kayi sai ya ɓace, da kayi sai ya suɓɓale. To so ake kai ta yin, domin gwargwadon yadda ka wahalan gwargwadon lada, yin da kake kai dama lada kake mawa, ba wai ya zamna ba ka zan ka jingine ka daina yi. Sai ka yin sai ya ɓace, sai ka yin sai ya ɓace. Musamman in ka wuce 40 ba ka same shi ba ka ce sannan za ka fara, to sai baiwa. Zai zama kamar kana rubutu ne a bayan ruwa. Kun ga kafin ka wai gobe karantuwa rubutun, kana yi yana wargajewa. To a nan gurin wannan hadisi na nuna gwargwadon wahalar da kake yi in ka daure, to kuma baya tafiya haka nan. Don haka wanda yake ta'atu'i a ciki, ma'ana yana ta faɗi tashi, yana ta kwaramniya don ƙoƙarin ya riƙe, ga kuma mashakka yana samu, to shi wannan ladarsa ba ɗaya ba ce, lada biyu ne, ladar tilawa da ladan mushakka. To sai dai fa mu lura cewa na farkon ya fi shi. Kun ga cewa aka yi almahiru bil Qur'an ma safaratul kiramil barara. Wai dan Allah mun san wannan falala, za ka ga cewa baki ɗaya mai naira shine mai ba mu sha'awa, shine wanda muke gani da girma da martaba, ko da bai da suratul Fatiha mai kyau. Alhali ga wanda aka ce ko ƙiyama tare da mala'iku Allah zai haɗa shi. Ya kamata a idan ka ga ƙimar wannan bawan Allah. Aka ce to wannan wanda yake tare da mala'iku ya fi wannan na biyun falala, domin martabar shi ta gobe ƙiyama ai ta wuce batun lada biyu, shi ya ma wuce gaba ɗaya, yana can cikin fadar Allah. Don haka shi kankan ne. Akwai bambanci tsakanin wanda yake martaba ta ƙoli da wanda yake martabar da bata kai ta wancan ba, amma yana da lada biyu. Malam ya ce misalin wannan shine ga lada wacce ba ta da kwatankwaci, ma'ana don yawanta. Aka ce to da mutum zai zamanto yana da wata ɗaukaka da matsayi, a ce wani shugaba ne ana girmama shi, yana da maɗaukakiyar martaba, sai dai fa kuɗin shi ba yawa, ‘yan dirhami kaɗan ne. Na biyun kuwa shi ba kowa ba ne, bai da wata martaba, sai dai yana da kuɗi. A cikinsu wanne ne kake ganin yafi? Wannan yana da kuɗi amma wulakantacce, Wannan kuma ba bai da kuɗin kwata-kwata ba, yana da su amma maɗaukaki, mai kima, mai martaba, mai daraja. Za ka ga ko kuɗin kai mai kake nema shine ka samu martaba, ka samu daraja. Muhimmi dai shine mu fahimci cewa almahiru bil Qur'an, wanda ya zamanto an kira shi mahiru bil Qur'an, shine wanda yake ya iya ƙur'ani matuƙa iyawa, ba kawai iyawa tilawar baki ba, a tare da ƙoƙarin keta ma'anoni ko fahimtar ma'anonin abin da ya ƙunsa. To wannan yana tare da mala'iku kiramil barara. Amma wancan da yake tilawa yana samun mashakka, to yana da lada biyu. Idan mun fahimci wannan sai mu gane ta kowane yanayi dai mai tilawa ƙur'ani baya asara. In ya ƙware, kun ji martaba ta ƙoli. In kuma bai ƙware ba, kun ji martaba wacce take ita kanta ta isa a yi gwagwarmaya don nemanta. Allahu ta'ala alam. Allah ya ba mu ƙarfin zuciya bisa tilawan ƙur'ani. Za mu tashi hadisin muna 995. An Abi Musa al-Ash'ari, an gan shi? Radiyallahu anhu qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: mathalul mu'mini alladhi yaqra'u al-Qur'ana mathalul uturujja. Misalin muminin da ke tilawan Ƙur'ani, shi mumini ne kuma yana tilawan Ƙur'ani, to kamar wani ɗan icce ne da ake ce ma uturujja. Shi wannan ɗan icce rihuha tayyib, yana da ƙanshi mai daɗi, wa ta'amuha tayyib, kuma yana da daɗi a baki. Kun ga ya haɗa biyu, ga ƙamshi ga daɗi. To shine a ce mumini kuma sai aka yi sa'a yana tilawa Ƙur'ani. Sannan alaihi salam sai ya ce wa matsalul mu'minin ladhi la yaqra'u al-Qur'ana ka matsalit tamra. Amma a samu mumini kuma baya tilawa Ƙur'ani, to kamar dabino ne. La riha laha wa ta'amuha hulun. Shi dabino bai da wani ƙamshi, amma in ka sa a baki, bakinka zai gaya maka ka gamu da ni'ima. Saboda haka yana da zaƙi a baki, amma baya da ƙamshi a hanci. To shine mumini baya tilawa Ƙur'ani. Wa matsalul munafiqi alladhi yaqra'u al-Qur'ana ka matsalir raihana. Amma misalin munafiƙin da ke tilawa Ƙur'ani, kun ga shi ba imani amma kuma yana da nacin tilawa Ƙur'ani, to sai aka ce kamar wata ɗan icce ne da ake ce ma raihana. Rihuha tayyib wa ta'muha mur. Ga ƙamshi mai daɗi, amma in ka kai baki sai ka furzas saboda ɗaci. Shine raihana. To munafiki kenan in yana tilawa Ƙur'ani. Wa masalul munafiki alladhi la yaqra'u al-Qur'ana ka masali Hanzala. Amma a samu munafiki kuma ba shi ba tilawa Ƙur'ani, to shi kamar Hanzala ne. Hanzala wani ɗan icce ne wanda yake ko dabbobi suka ci shi ɓata ciki ma yake, ba ƙamshi ba daɗi. Laisa laha rihun wa ta'amuha murrun. Shi dai bai da ƙamshi Hanzala, kuma ɗaci gare shi baki. Muttafaqun alai, Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. A wannan hadisin in mun kalle shi a sharhin sa za mu ga kamar an raba makarantan Ƙur'ani gida uku: mumini mai tilawa, mumini mara tilawa, munafiki mai tilawa. Akwai ma na huɗu, munafiki mara tilawa. Duk wannan misalai ne da ma'aiki alaihi salam yake faɗa don mu san falalar tilawa Ƙur'ani. Ya ce mumini ko dai ya zama mai yawan tilawa Ƙur'ani ko kuma wanda ba mai yawan tilawa ba, ko ma bai ma yi. To idan ya kasance mai yawan tilawan, To misalin shi kamar uturujja. Uturujja shine ɗan iccen da aka ce yana da ƙamshi mai daɗi, yana da ɗanɗano mai daɗi. Wannan mumini kenan mai tilawa Ƙur'ani. Me yasa aka ce ƙamshin shi daɗi, ɗanɗanon shi daɗi? Domin shi mumini ran shi yana da tsafta, zuciyar shi tana da kyawu, to kuma sai alkhairin Ƙur'ani ya zo sai ya haɗu da shi. Saboda haka sai ya zamanto akwai alkhairi ma kansa, akwai alkhairi ma abokin zamansa. Domin alaihi salam yana cewa mathalu jalisu salih ka mathali hamilil misk, abokin zama na ƙwarai kamar wanda yake mai sai da turare ne, ko dai ka saya ko kuma ka sha ƙamshi kyauta. Kaga ta ko'ina ya zamanto kyakkyawan makwabci. Amma muminin da yawa, amma ya ce, amma muminin da ya kasance yana karanta ƙur'ani dukkansa, to gaba ɗayan shi alkhairi ne a zatinsa kuma alkhairi ne ga waninsa. Kamar a ce a inda yake alkhairi ne ga mutanen wurin shi wannan makarancin ƙur'ani. Sannan sai muminin da baya karatun ƙur'ani shine kamar dabino, ga dai ɗanɗano mai daɗi sai dai bai da ƙamshi. Ko da an ce dabino ma baya rasa wani ƙamshi nashi na musamman, don inda za a aje dabino ga wanda ya saba ci da yayo wajen zai ce akwai dabino na. To amma ba wani ƙamshi bane da za ka auna da kamar turare wanda zai zamanto ya kawo ma wani natsuwar zuciya. To sannan sai aka ce munafiki. Munafiki akan kanshi shi zuciyar shi mummuna ce, tana kuma kunshe da mummuna, sannan babu alkhairi tare da shi, haka ma wanda zai zauna da shi babu alkhairi. Asalin munafiki shine mai bayyana musulunci ya ɓoye kafirci a zuci, kamar yadda Allah ya ce minan nasi man yaqulu amanna billah wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. To amma an samu munafukai masu karanta Ƙur'ani karatu mai daɗi, tilawa mai ban mamaki, mai ban sha'awa, sai dai munafukai ne. Domin Annabin Rahma ya faɗa ma Khawarij wannan kalimar lokacin da yana raye. In an ce Khawarij a yau galibi za ku ga babban misalin su a ƙasanmu su ne Boko Haram. Kowa ya san suna tilawa Ƙur'ani wanda suka iya cikinsu. To da Annabin Rahma na misali da Khawarij sai ya ce ya ƙara'una alƙur'ana la ya tajawazu hanajirihim, za ka ji su suna talawa ƙur'ani amma ba ta wuce maƙoshinsu, ba ta wuce maƙogoransu tilawa ƙur'ani. Ma'ana ba su yadda da abin da suke karantawa ba, bare aiki da shi, bare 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 bare. To wannan wa iyazu billah, Annabin Rahma ya buga misali da cewa daɗin ƙamshi amma kuma babu ɗanɗano mai daɗi, domin abin da ke cikin zukatansu na fasadi da ƙunshe mummunan ƙulli a cikin zuciya. Amma kam aka yi sa'a da munafikin da bai karanta ƙur'ani, to shi ta ko'ina matsala ma ne. Shi yasa Annabi ya ce misalin shi kamar hanzala, wani ɗan icce wanda yake mai ɗaci kuma ba ƙamshi. Don haka shi munafiki babu alkhairi tare da shi, musamman in baya karanta ƙur'ani, wanda ke tare da shi ba zai amfana da shi ba, bare kuma ya amfanar da wani. To duk wannan rabe-raben da ma'aiki ya yi, manufarsa dai shine ya kwaɗaitar, ya zaburar, ya tayar da himmanmu game da tilawar ƙur'ani. Mu zamanto cikin waɗanda suke karanta Alƙur'ani mafi cancanta haƙƙa tilawatihi ɗin nan, ta yadda za mu zamanto mun kai ga zama uturujja, ga daɗin ƙamshi Ga kuma ɗanɗano, mu amfana mu amfanas. To sai mu tashi 996, ko mu tsaya a nan da na ga lokaci. Mu bar shi haka ba? Na'am? Ban ji ba. To sharhin fa. An Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu anna Nabiy sallallahu alaihi wa sallam qala inna Allah yarfa'u bi hadha al-kitabi aqwaman wa yada'u bihi akharin, rawahu Muslim. Umar ɗan Khattab ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana ɗaukaka wasu mutane da wannan Alƙur'ani ya kuma ƙasƙantar da wasu mutane. Ina ga sai mu bar ɓangaren ɗaukaka, wannan fili yake. Za ka ga a yanzu, kamar yadda kwanaki na taɓa mana misali, yaron da ya yi na ɗaya a musabaka ta duniya, ya wakilci Najeriya a bara, ya zan na ɗaya a duniya a Saudiya. Asali shuwa ne, kuma harkar Boko Haram ta mamaye yankinsu, sun gudo gudun hijira. Yana cikin camp, IDP camp, IDPs camp wannan, a nan ya ida tilawa, kuma ya yi wannan ƙwarewar da ya tafi ya yi musabaka. Me nake so in kawo mana cewa ɓangaren da Annabi Rahma ya ce ƙur'ani Allah na ɗaukaka wasu mutane da shi. Tun can dai aka dire mashi riyal 15,000 a matsayin kaza ƙarfi. Ya dawo nan, kafin a ga gwamnan jiha, sanato nasu ya ba shi gida a estate. Sai ya je ya hiddo iyayensa daga IDP camp, suka samu gasu yanzu a cikin gidajen gwamnati masu ƙawa waɗanda gwamnati ta gina, kuma nashi ne. Sannan da shi gwamna ya zo kuma sai ya ba shi wata dalleliyar Toyota Corolla 2007 da wasu kuɗi a cikin wata Ghana Must Go. Duka wannan kama a ce dare ɗaya Allah kan yi bature. Kun ga wannan idan an kalle shi a martabar duniya. Sannan za ka ga yanzu da za a ce maka ga wani mutum da ya shahara ya fice a tilawa ƙur'ani, ko bai zamanto yana da wani abu ba, za ka ga an san shi, ana ba shi martaba da ƙima domin makarancin nan ne na ƙur'ani. To sai ka ga wanda bai zamanto ɗan gidan kowa ba, ga ƙur'ani ya ɗaukaka shi. Zan mana misali, lokacin da na samu admission a Madina, na kasance tare da wasu daga cikin waɗanda na sani cewa 'ya'yan manya ne na gaske, manyan ma sun kai manya. A yanzu akwai Abdallah Awadil Juhani, kamar yadda nake ce mana limami ne a haram, amma saboda ƙur'ani, ba don ni ɗan gidan kowa ba ne, sai gashi ajinmu ɗaya. To wannan sai aka ce sababin ƙur'ani zai iya yiwuwa a samu wanda ba kowa ba cikin ƙaramin lokaci Allah ya mai da shi wani. Kuma ba ma don wannan duniya ba, a ce gobe ƙiyama kana cikin mala'iku na fada Allah, ai kat kenan. To amma mu ɗauki ɓangaren waɗanda ƙur'ani ke ƙasƙantarwa, shine ɓangaren sharhin da nake ganin ya kamata mu rakkaza a kan shi, mu ƙyala wannan. Ya ce wasu za su yi ta ɗaukaka ɗaukaka har ya kai ga sun kai martaba ta ƙoli a aljanna, kankat kenan inda kowa ke fata. Amma waɗanda ƙur'ani yake ƙanƙantarwa su ne waɗanda suke karanta ƙur'ani su kyautata tilawarsa, sai dai su yi ma hukunce-hukuncensa girman kai, ba su gaskata shi ba, ba su yadda da abin da ke cikinsa ba, bare aiki da hukunce-hukuncensa.
Suke fito na fito da duk wata doka da ke cikinsa, kamar ƙisoshin annabawa da tashin ƙiyama da abin da ya kama da haka, suna masu shakku, kamar yadda Allah ya ce fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. To waɗannan hali yakan kai ga har su zamanto ƙur'anin suke karantawa, amma suna jayayya da abin da suka karanta, ba sa bin umarni, ba sa hanantuwa daga hani. To a wannan shine aka ambata cewa khasara ne yake zame musu karatunsu da ƙur'ani tunda ba a samu abin nema ba. Ko da sun samu wata falala a duniya, to zahiri ƙur'ani ya tabbatar da asaran irinsu gobe kiyama. Wa yawma yu'radu alladhina kafaru 'ala an-nari adhhabtum tayyibatikum fi hayati dunya wastamta'tum biha falyawma tujzauna azabal huni. Allah ya ce yau azaban wulakanci ne a kansu. Kamar yadda Allah ya ce muna saukarwa daga sashin ƙur'ani abin da ke ƙara ma muminai imani, amma tilawarsa ba ta ƙara ma fajirai komai sai hasara. Wala yazidul kafirina illa khasara. To irin wannan ba abin da suke ƙaruwa da shi sai asara. Don haka kamar kashe ne ake mana daga mu zamanto cikin sashi na biyu wanda suke karanta ƙur'ani ƙasƙanci na samun su maimakon ɗaukaka. Allah ya sa mu cikin kashin masu ɗaukaka da ƙur'ani. To insha Allahu darasinmu na gaba zai tashi ne hadithi na gaba, duk dai a cikin falalan tilawar ƙur'ani. Muna roƙon Allah ya sa mu cikin masu tilawarsa a huskar da ta dace. Ban sani ba ko akwai tambaya. Na'am. Wa alaikum salam.
Tilawan nan ta haɗa da wanda a rana ɗaya dai akan samu ya ɗan karanta ɗan wasu ayoyi na Ƙur'ani, ko sai wanda ya keɓe lokaci ko da yaushe karatun sosai kamar a wuni 5 da rabi ko kwana biyu?
Zahiri kamar yadda aka ambata kuma muka ji a farkon bayani, mun fara da hadithin Nawas ibn Sam'an wanda yake bayyana kada dai ya zamanto kwata-kwata baka tilawa ƙur'ani. Ƙur'ani annabi rahma cewa iqra'ul qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabi. Ku di tilawa ƙur'ani domin kuwa ranar ƙiyama zai zo a matsayin ɗan gatan masu tilawarsa, ɗan gatansu. A lokacin da kowa yake neman wa zai ba shi gata, ba kuma mai gata, to su za su zan 'yan gatan ƙur'ani. Ba cikin wannan sharhin malam yana cewa kada ka sake ya zamanto ko kaɗan baka tilawa ƙur'ani. In har ka kai martaba ta ƙoli shine a ce duk kwana 3 kana sauke ƙur'ani. In baka iya kai wannan matsayin, ya ce a ce duk sati kana sauke ƙur'ani. In baka iyawa, a ce duk kwana 10. In baka iyawa, a ce duk sati 2, har ya kai ga sati 3, ya kai ga faɗin duk wata ka zamanto haka. Ya ce to duk ma wannan in ba ta yiwu ba, ka zamanto kana samun wani ɓangare na ayoyi ko yaya suke wanda kake tilawarsa. Asali abinda ba a so ka zamanto rafkananne game da ƙur'ani shine wanda zai kwana ya yini kwata-kwata bai waiwayi littafin Allah ba ko da wasa. To wannan shine abinda zai zamanto gafala. Allah yana wala takun minal ghafilina, kakka zamanto cikin rafkanannu. Domin da za a ce ka fahimci Alƙur'ani saƙon Allah ne kuma kai ne Allah ya yi ma saƙon, to sai ka ga baka da dalilin da za ka kwana ka yi ni baka buɗe saƙon ba. Yanzu da za ka ji alert, ba zai yiwu ba ka ɗau wani second second sai ka waiwaya ka ga wai nawa ne ya shigo ko ya fita. Me yasa? Saboda muhimmancin da ka ɗau saƙon a kai.
Haka da za a ce daga waje ne aka yo maka wata wasiƙa, sai aka yi sa'a da Larabci ta zo, ba za ka bari ba gari ya waye. Cikin daren nan za ka je ka kwankwasa ma wani wanda ya ɗan karanta Larabci, da Allah ya ɗan biye ma tarjama ka gane menene ma'anarta, kada ka kwana ba tare da ka san ma'anar ba. To duk wannan misali ne na in ka fahimci saƙon Allah, ka ɗauke shi da muhimmanci, to lallai ne za ka buɗa ka ga me ake kiranka a kan shi. In ma baka gane ba, ka tambayi wanda ya gane ya ganar da kai. A taƙaice, ba ana so ba ne kowa sai ya zama alaran gangaram, amma dai kada ya zamanto misalin ayar da ta ce wa qala rasulu inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Manzon yake cewa jama'a ta sun ɗauki wannan ƙur'ani abin ƙaurace mawa. Kakka sake ƙur'anin ka ya ƙura don rashin tilawa. In ƙur'ani ya yi ƙura da sunan baka buɗa shi, to alamu ne na cewa gab kake da shiga cikin rafkanannu. Saboda kaga yanzu zai wahala mu ga wayanmu da ƙura a sunan ba mu buɗa ta. Duk second ta zama annoba. Duk yadda ka kai ga nisan ta, tana nan a ranka ko ba ka taɓawa. Kuma fa ku gane, ba ustazu ba malam, yanzu wannan annobar ta waya kowa ma ta shafe shi. A lokacin da za ka tuna 'yan shekaru nan baya kaɗan, ba mu ma san da harkar wayan ba, bare ma damuwa da ita. Farko ni lokacin da na ga ana WhatsApp, ana chatting, abinda nake ganin a mutane kan wai ba su haukace ba, ka ga mutum na ta dariya shi kaɗai. Wani aikin hajji da muka yi, ana nuna mana yaran Larabawa, sai mutum biyu su zauna a wuri ɗaya a kujera ɗaya, amma wai ba su magana da juna, an juya ma juna baya, amma ta waya ake aika sako. Gashi gashi fa, kuma sai wannan ya kyalkace da dariya shi kaɗai, sai wannan ya buga kafa. Ashe ashe tana nan tafi a kanmu. To ai halin da muka samu kanmu kenan yanzu. Duk yadda ake ganin waya na halakar da mutane a tuƙin mota, za ka ga still sai ka ga ai wannan saƙo ne guda ɗaya, ba komai, bari in ɗan diba. Kuma yanzu nan za ka ji cewa data ta kai ƙarshe, yanzu nan za ka ji ka loda, yanzu nan caji zai yi ƙasa, yanzu za ka ji ka loda. Har ya kai ga jin mu muke kaman bamu da cikakken kuzari da lafiya idan a ce waya ba caji ko kuma babu data. Lafiya ba ta har gara wani ya ma zamna da yunwa ya fi ya zamna ba data. To in muka kalla lokacin da muka rasa, akwai lokacin da nake tunawa muna makaranta da za ka ga cewa har a cikin mota, irin bus ɗin nan an ɗauko mu zuwa haram, duk in ka waiwaya daga farkon bus ɗin har na ƙarshe, kowa riƙe yake da ƙur'ani yana ta tilawa. Har ma a kai wani lokaci ba za ka gane kakai ba. Amma na tabbatar ma ko ɗaliban Jami'atul Islamiyya yanzu ka je cikinsu, mamadin ka ga ƙur'anai hannunsu, na tabbatar ma wayoyi za ka gani. Kowa ita ce a hannu ana ta abin ga a tsallaka nan a ƙetara nan. To kaga kenan yanzu kamar waya ta ƙwace mana. Ko da a wayan ma akwai ƙur'anin, amma da wuya ya zamanto kamar ƙur'ani wanda kake riƙe da shi haka. Domin in dai ka ce ƙur'ani na cikin waya ne, kana cikin tilawa za ka ga ga wani saƙo can ya shigo, bari in ɗan tafi in gano shi sannan in dawo. Kana zuwa shi kuma sai ya zamanto wai sunan wata jijiyar dankali ga masu kala. In ka ganta farkon tonawa ka ɗauka insha Allahu za ka iske ƙwayar dankali muƙeƙiya, sai kai ta binta daga nan sai ta kai ka waccan fila ɗin. Su wanda ke kala sunanta bini ka lalace, sunan wannan jijiya. Kai ta bi kana tunanin za ka samu wani abin kirki, haka shiriri ce a haka. To yau kusan bini ka lalace shine wannan abin wanda yake ya kai ya kai ya kai zai makan shi faɗa, amma na wani ɗan lokaci ne, insha Allahu ana wuce wurin za a koma.
Allah ya sa mu dace. A taƙaice dai akwai buƙatar tilawa Ƙur'ani mu farfaɗo da ita, kuma ka samu Ƙur'ani ya zamanto abokin hirarka. Ka dage ka cusa ma zuciyarka jin garɗin Ƙur'ani har ya kai ga za ka ji lokacin da ba kowa, in ga Ƙur'ani kai ba ka jin baƙunta a duk inda kake. In ka samu wannan, insha Allahu za ka ga ka samu waraka, ka samu walwala, ga kuma nishaɗantarwa, ga ɗebe kewa, ga tarin lada. Abin ban mamaki, wani sai ya tasa Nobel. Kaga Ƙur'ani dai ana batun shafi 600, sai ya tasa Nobel shafi 6,000, kuma don ƙarfin hali da dauriya. Ƙirƙirarren labari ne kila ma na su Muchachos da Aloma, amma ya bi yana ta bi. Don me? Domin shi wai jin daɗin shi yake yi. Ga wannan kuma Allah yana cewa shi ne gaskiyar labari. Ma kana haditha yuftara, ba ƙirƙirarren labari ba ne ba, ba tatsuniya ba ne ba, amma kuma ina ba za mu iya ba. Allah ya ba mu ikon kamanta. Akwai tambaya?
Sai tilawa da hadda.
Na'am. To.
Kowanne ne yana da muhimmanci, amma in ba samu kayi hadda ba kana iya tilawa.
Haka. Sosai kuwa.
Shikenan, wannan ladan da ake magana.
Sosai, ai abin da ake magana ma hadithin na Aisha da muka gama ji. Almahiru bil Qur'ani ma'a safaratil kiramil barara, kamar ka ce ne wanda ya haddace Qur'ani yana tare da mala'iku na fada Allah. Na biyu kuma sai ta ce wallazi ya qara'ul Qur'ana, kaga shi bai haddace ba, wanda yake tilawan Qur'ani karanta shi yake yi, wa ya tata'ta'u fihi, shi ma karatun yana ta ƙwazo ne a kai, wa huwa alaihi shaq. Kaga nan ba batun ma hadda, tilawa ake yi, to yana da ajarani. Shine Imam Uthaymin yake cewa ajrut tilawa wa ajrul mushaqqa. Saboda haka wanda bai samu hadda ba, ba dalili ba ne kuma ya zamanto tilawan ma baya yi. Innal ladhina yatluna kitab Allah, ƙarshen aya, yarjuna tijaratan lan tabur. Masu tilawar littafin Allah to suna da wani kasuwanci da babu asara a cikinsa. Mun gane ko? To Allah ya samu dace. Na'am, rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. A Amir, za mu ci gaba da karatu ko za mu ɓoye ma corona?
Ai ba mu da yawa malam.
سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.